Tare da bakonmu na kowane mako ca da Malam Sumaila Ahmadu. Malam Sumaila, barka da wani lokaci. Mun gode kuma da karɓar goron gayyata a cikin wannan shirin. An yi tafiya wajen gida, ya wajen can?
To an gode Allah.
Ya damana kuma?
To alhamdulillah.
To Allah ya sa a dace. Ya yi kyau. To za mu shiga cikin shirin namu, sai dai masu kallo da sauraro sai ku yi afuwa da saboda akwai yanayi na mura da nake dan fama da shi, amma insha Allah komai zai ta daidai. To za mu shiga cikin shirin namu gadan gadan, amma kuma za mu fara ne da abin da ya shafi wato zancen haƙƙi da ya rataya akan kowane ɗan ƙasa da kuma abin da shi kanshi ya ɗan ƙasa, haƙƙin da ya rataya akan ƙasa ga shi ɗan kanshi ɗan ƙasa. Ma'ana da ina nihi ne akan abin da ya shafi maganar biyan haƙƙi na ƙasa ca da haraji, wanda dai sanin kowa ne tun da ƙasar nan ta samu 'yancin kanta, ko kuma ce babu wata ƙasa da za ta ciya ta ci gaba idan kowane ɗan ƙasa bai biya waɗannan haƙƙi na ƙasa take bisa da haraji. Ba sani ba kowane mahimmanci ke da akai na biyan haraji ga kowane ɗan ƙasa.
To alhamdulillah, muna ma Allah godiya da kuma gidan tele da Canal na Canal Trois. Kuma muna isar da saƙo na ta'aziyya zuwa ga 'yan uwa wanda ruwa ya maɓanna suka rasa 'yan uwansu da kuma wanda suka rasa dukiyoyinsu, Allah Ubangiji ya maida.
Amin, amin.
Wato shi sha'ani na biyan diya, haƙƙi ma'ana impôt, yana ana iya kallon shi ta fuska biyu zuwa uku. Wato shi dai matsalar shi, kai da kake biyan ka ƙi biya, ko kuma maimakon ga abin da ya kamata sai ku haɗa baki da ma'aikatan na impôt ka ba da rabi. Kaga wannan an yi ba a yi ba kenan. Sannan kaman kulliyomin yadda muke kwatanta, babu wata ƙasa ta duniya, babu wata gwamnati ta duniya wadda take iya taya da ƙasa babu kuɗi. Shi kuma wannan kuɗi dama kuɗi ne wanda yake dokoki ke akwai da ƙa'idodi na neman su da kuma su kansu wanda suke ba da su. To amma yanzu lanhon ne yanzu wannan lokacin da ake ciki, ma'ana impôt ɗin na yanzu, ana iya cewa lokaci ya na kowane mai kishin ƙasa in hannun yara ta a kan shi na biyan wannan impôt diya, to ya kamata ya biya ta, saboda lokacin ba iri ɗaya ba ne ba. An yi wani lokaci ai wanda ana biyan impôt ɗin, ana biyan diyal, amma kuma ba a san ba ma me ake da kuɗin. Wasu suke tattara kuɗin su maida nasu da su da ɗiyansu. An yi wannan lokacin a ƙasar wanda kowa ya sani.
Ma'ana ana biya ne, amma kuma biyan ya shahi bukatun waɗansu tsirarun mutane.
Wasu tsirarin mutane ne, kuma an ɗora ma ƙasar diya ta banza, halar waɗansu mutane an tattara su ana ba su kuɗi na babu gaira babu dalili, kuɗi na ciwo suna bin ra'ayi wanda ake so. Kaga wannan duka babu shi a yanzu, kuma el gwada ta gwada. Wato yanzu magana da ake, gwamnati ta ce za ta ɗauki kashi 50 na ɓangaren likita, ɓangaren abin da ya shahi haihuwa haka nan ake yi. To ga wannan ba kuɗi ba ne na wasa, kuɗi ne masu nauyi na wannan aiki.
Wato ka a yi tunanin cewa wata ƙasa ce za ta ba da wannan kuɗaɗe.
Babu wannan zancen, Zakari. Yanzu da inda zance yake a ƙararar gwada ta gwada cewa an samu sauyi ɓangaren su ma'aikatan na gidan yan ɗin. Sauyin da aka samu, kaga cikin tahiya aikin da suke yi ne har gwamnati ta bigi gaba da cewar za ta ɗauki wani ɓangare na kiwon lafiya na al'umma. To kaga nan wurin an sami kenan ma'aikata tsayu wanda suke aiki ba dan kansu ba, suke aiki dan ƙasa. Kenan kuɗin da ake biya na diya ana zuba su cikin bitalmani ne na gwamnati. Ita kuma gwamnati ta nuna cewar lalle lalle tana samun kuɗi na al'umma, shi yasa yau har ta bujuro da wannan aiki na cewa za ta ɗauki nauyin kashi 50 na kiwon lafiya ɓangaren haihuwa. Sannan shi ministan kuɗin ne yanzu da shi daraktan na impôt ɗin sun gwada cewar su dukansu aiki suke yi na ƙasa, kuma kuɗi da suke amsa ga inda ake sa su. Shi ba gwamnati ƙarfin gwiwa har ta ɗauki wannan zance na cewar za ta yi wannan aikin na likita kyauta. To kaga a nan wurin kenan an zo wani wuri inda 'yan ƙasa suna biyan diya ta ƙasa wadda doka ta ɗora musu cewa su biya. To kuma amma kuma shi kuma talaka yana ganin ina kuɗin suke tahiya. Ke kaka saɓanin jiya, kamar na gaya ma, ku zuba kuɗin wasu ƙattakurin su kwashe nasu ne. To kaga yanzu nan wurin an gwada cewar gwamnati tana samun kuɗi ta hanyoyin da doka ta yarda da su, kuma tana zuba su inda talaka zai samu sauƙi. To kaga wannan shine abu mai kyau, shine abu mai muhimmanci da su ma'aikatan gidan lanho da su masu biyan lanho Ya kamata su masu biya su yarda da cewa in aka biya lanho ƙasa ake ma aiki. Su kuma ma'aikatan lanho sun gwada cewar a'a, aikin da suke ƙasa ce suke ma. To kaga wannan wallahi hamdu an samu sauƙi, an samu wani sauyi wanda yake a jiya muka rasa. To a nan wurin abin da za mu ci musu, ma'aikatan lanho su ci gaba da ƙoƙari, ga ƙoƙarin su inda ya gwada. Sannan su kuma masu biyan lanho ya zamanto su bi doka, su gwada kishin ƙasa, su riƙa biyan lanho, tunda lanhon ba sace shi ba ne ake, garin aikin da ake da shi. A maimakon da ake sace shi ko kuma a gama baki da wasu ma'aikatan na lanho a ba su rabin kuɗin, shikenan su sa aljihunsu, inda gwamnati za su samu miliyan 10 ta tashi da ɗaya. An yi wannan zama a wannan. To kenan yau El ta gwada ba irin aikin ba ne ake. Daraktan gidan lanho na yanzu, ma'ana dejan nasu, ya gwada cewa aikin da suke ƙasa suke ma. Shi ministan kuɗi, shi kuma da kuɗin sai sun bi ta kan shi, shi ma ya gwada cewar ƙasa ce yake ma. To kaga wannan abu ne wanda yake shine dama muke fata kuma shine muke nema, kuma Allah sa a ci gaba da yi.
Kenan yanzu dai an wuce zamanin da ake haɗa baki da su masu biyan lanhon da kuma su masu karɓar lanhon na aikashe mu raba.
Wannan haɗa bakin da ake yi, shi wannan dejin na M4 da ya zo da sauran makarraban shi wanda aka kawo, ai sun rinka ma mutane kamar wani abu da ake ce ma raidar sama. A kowanne aka ma sama da miliyan 100, 200, 150, miliyan 60, 70, ai sun rinka koke-koke ma ne da za su yi su kama ma'aikatan matsala bisa kan cewar can da su biya ko kuma ga abin da ya kamata su riƙa biya, tunda ai suna da kasahin tsarin kowa a shekara ga abin da yake yi.
ga abin da
To da suka duba suka gani wannan duka wannan shekaru da aka yi na jiya, wanda a'a suna da hanyar da za su bi, ko kuma shi daraktan gidan info din za a kira shi a ce mai a ga yadda za ka yi, ko kuma wani bai biya ba an rihe mai wurin shi, a kowane za su kira su ce a ji a buɗe. A yanzu babu wannan zancen, Zakari. A yanzu wannan dejan na info da su wannan ma'aikatan na info babu da ita wannan gwamnatin da ta zo yanzu take tahiyar da mu yau tsawon shekara guda. Na yi imani babu wani mutum da za su yi kira ya ƙi biyan diyar ƙasa su kirayi deje na info su ce ya bar shi ko kuma kar ya biya. Inda suna haka su ma da ba su zo nan ba, tunda ba a taya da ƙasa sai da kuɗi. Su kuma wanda yake da gonar kuɗi a garin su wanda ake shuka kuɗi suna fitowa. Kenan a nan wurin an bar kowa ya aikin shi, kuma daga nan ne ake gane in aka bar kowa ya aikin shi, aiki wanda doka ta yarda da shi, to daga nan ne cikin tahiyar ƙasa ake gane adalci da rashin adalci. Idan ana amsa kuɗin mutane na dokoki wanda doka ta ce a yi, to shi kuma talaka ko kuma gwamnati ku gwadawa al'umma ana amsa kuɗin a cikin ƙasa kuma ga inda ake sa su. To wannan shine tahiya ta adalci, shine mai biyan diya zai ga bai asara ba. Duk abin da za a ɗora ma talaka zai ga talaka lalle ba a cuce shi ba, tun da ga inda ake zuba kuɗin ana agaza ma al'umma masu ƙaramin ƙarfi. To wannan alheri ne ai nake gani.
To kafin mu ci gaba, za mu yi amfani da wannan damar, sannan kuma muna ƙara gaisuwa zuwa ga wani bawan Allah da ya aiko nashi gudunmuwa a cikin gidauniyar. An gode, Allah ya saka da alheri. Gidauniyar da har yanzu da ya ƙofa tana buɗe, ga lamba nan kamar yadda kuke gani, waɗanda ke buƙatar turo da nasu gudunmuwar a cikin wannan gidauniyar da muka buɗa na wannan shirin na Waiwaye Adon Tafiya. Allah ya saka masa da alheri. Da zirin kaji wani wanda ya ƙoƙari. To insha Allah bari mu je da shirin namu kuma shiga cikin maudu'in namu na gaba. A makon jiya shugaban hafsan hafsoshin sojan tarayyar Najeriya da Christopher Musa ya kawo ziyarar aiki inda ya gana da takwaransa na Nijar da kuma sauran wato sojoji akan abun da ya shafi taɓarɓarewar hulɗa da aka samu kusan sama da shekara ɗaya tsakanin Nijar da Najeriya, musamman da ɓangaren tsaro. Ba sani wace fasara kewa wannan ziyarar da ya kawo. Ana iya cewa su kan sun san da akwai kuskure da wannan matakan da suka ɗauka ko kuma matakan da ƙungiyar ECOWAS ta so ta ɗauka akan Nijar, wanda kuma aka ga tamkar ita Nijeriya ɗin ta fi zaƙewa da kuma nuna gaba-gaba wajen abin da ya shafi matakin da ECOWAS ɗin ta ɗauka akan Nijar bayan juyin mulki.
Abin da suka yi banda kuskure hamma da rashin hankali, hamma da rashin hankali a wannan lokacin, banda ma kuskure, Zakari. Wato shi wannan shugaban hafsan sojoji ai bai isa bai zo nan Nijar ba sanin Bola Tinubu, bai isa ba.
Gaskiya.
Da sanin Bola Tinubu ya zo nan. Shi kuma Bola Tinubu yau cikin rudani yake, sai ya yi sa'a ma mulkin nashi zai kai, saboda ai ya daburce. A wani lokaci mun ci mun shi a'a Bola, matsalar da ta kake da irin ta ce gare mu, kamance matsalar ƙasa ka karin gumu ƙungiya. Mi ƙungiyar ta yi ita sai dawon yau mai ta amfana mai Bola Tinubu Shekaran jiya aka riƙa zanga-zanga, ana jin yunwa a ƙasar shi, aka riƙa kashe mutane, ana fasa dukiyar mutane. Ina wata ƙasa ta wadda take cikin su da ta kame ɗauki, ina take? Ko mi horon shi ta kame shi? Shirme ne. Wato wannan shugaban hafsan sojoji, abinda muke kallo abu biyu muke kallo zuwa uku. Ya taɓa zuwa horon shi kuma ya hira da Macron. Bayan ya tafi da horon shi, abin da zai kalla lokacin da ya riƙa cewa a shirye suke tsaf su kama hari. Yau ga Bello Turji can ya gagare su ko a matsayin shi na shugaban hafsan sojoji. Wannan zan ce mu kauda shi. Wato wani kuskure ne da rashin hankali irin wanda aka taɓa yi a baya a cikin ƙasar nan. Lokacin da shugaban wani wanda aka ma juyin mulki suka riƙa zagin shugabannin Mali da na Burkina Faso saboda sun samu matsala da horon shi. To mu kuma ta'addancin duka riga ya fito daga Mali ya fito. Daga Mali ta'addanci ya shigo ya ke zo ya shahi Burkina har ya shahi mu ko. To kuma su Najeriya daga ina Boko Haram ta shahi mu? Boko Haram ta sami mu daga Najeriya. A yau ma sun kai hari su 'yan Boko Haram sun kashe wajen mutum 82 a cikin yankin Najeriya a yau ma. Yau kuma yana magana mu da muke tattare da su muna da ciwo ɗaya, dole likitan mu guda mana. Ciwon mu ɗaya, ta'addancin nan wani ɓangare daga can ya shigo mu, nan daga Mali ya shigo mu. Don me za mu yi rikici da Mali tunda mutanen mu ne ake kashe da mu da su da sojojin su? Sannan shi Christopher Musa abin da bai sani ba. A lokacin da aka yi G5 Sahel, Buhari ya zo nan lokacin Isu. Da ya zo aka ce mishi Najeriya tana ciki, ce Najeriya ba ta ciki. Najeriya ta zo kallo. Da aka kare taron G5 Sahel, Buhari ce ma Isu ba gori ba ne zama kai soji. Ya ce to can mun yi haɗin gwiwa da mu da ku da Chadi za mu yaƙi Boko Haram. Sannan akwai tsari yadda za mu yi halo mu tunkari 'yan ta'adda na wannan yankin. Sunan shirin nasu ko Operation Lahiya Dole, muna ciki. Ya ce to ne G5 Sahel da kuke zance za ku yi, ina kuɗin? Wancan tsarin da aka yi, kuɗin da za a yi aikin soja ɗin da mu da kamar da Chadi da ita Najeriya, da aka yi kasahin kuɗin bijan gaba ɗaya kashi 5 aka raba shi. Najeriya ta ɗauki kashi 3 lokacin Buhari, kashi 3 ta ɗauka. Mu da Chadi da kamar mu za mu zuba kashi 2, an kare. Yadda ya zo G5 Sahel ya ce ma Isu kai yoyi ita ne G5 Sahel ɗin da kuka, ina kuɗin? Ya ga tsari ce mun yi wanda mu ne za mu ceci kanmu da kanmu a zuwa
kirkiro wani.
Sai su kwatanta mai a ai dose za a yi a tahi neman kuɗi majalisar ɗinkin duniya da fari. Me Buhari ya gaya mai Buhari ce ma Isu to kai yanzu akwai wata ƙungiya a duniya wadda ta isa mu riƙa yaƙi da mu da ita ƙasa huɗu tsawon shekara 10, ina take ƙungiya? Ya ce ba muna faɗa da ƙungiya ba ne ba, ba fa ƙungiya ba ce muke faɗa. A nan wurin wannan takardun kuka yi na yaƙin tura ne za ku kai mako yanzu kuma ai su ne 'yan Boko Haram, su ne 'yan ta'addai. Kenan mu ɗauki tsarin mu na yaƙi mu ba 'yan ta'adda, mu kai mu ba turawa. Mu wanda kaga Najeriya ta ki shiga G5, Isu ya buga kafa aka yi G5 ɗin. Ka gane shi Christopher Musa bai san wannan zancen ba. Sannan da aka bigi Baga, sojin Chad da suka bigi Baga a wannan lokacin sun iske char de combat 2014. A nan Afirka kaf na yankin mu babu a lokacin da babu wanda suke da char de combat ta wannan shekara. Me ya zabure hudi soji suka kira Idris Deby. Idris Deby da ya zo ya ga char de combat din, sai ya ce ma Buhari ga char de combat wadda mu mu da ita, wannan suna da ita. Zai nuna ta a cikin talabijin ya yi bayani ya gwada duniya. Buhari ya ce mai kalkayi ko ka bar masu soji ta hokar da kaka kuskura ka huddo ta ka nuna ta duniya ta ganta kurin aje ta. Na gaya muku ba ma faɗa da ƙungiya, muna faɗa da ƙasashen Turani. To kai yanzu da irin anan wannan shugaban ƙasa ne, zan ce mulki wanda ya yi abin da wani ya zo yake yi ko ya kuma yaushe da irin wannan tsarin kai Bola Tinubu ka yarda da cewa horon shi ta ruɗe ma kunne da ku da su wannan na Benin da sunan wai mu makiyanku ne, akan wace hujja? Menene gama mu da su? Wannan zawa da yi abu biyu za mu kalla. Walau ta kakare ba wurin zuwa sai gona. Shekaran jiya a cikin wancan watan da ya wuce mutum 60 da wani abu yankin nafin masu tsare mu kama mutane su kashe mutane aka kama a cikin Yankin Nijar ko? Yo in han mu akwai matsala tsakanin su, bin mu ƙetara su iyaka mu sake su, ai ba sake su ba. Jami'an tsaron mu suka kama su. Sannan a tarihi shi Christopher Musa ya tambaya lokacin da aka yaƙin Biafra, wa'annan sojoji ne suka wani ɓangare ne bai raba Najeriya ta rabu biyu? Nijar ce. A lokacin nan Diori Hamani ba yin da Faranshi ba ta ba, ba bala'in da Faranshi ba ta mai ba, ya yarda a sa makamai daga nan a yaƙi arewacin Najeriya. Ya ce ya zai yarda a tarwatsa Najeriya wanda muna da yan uwa da dangantaka da iyakoki, jiha bakwai muke da iyaka da ita, da iyakar ƙasa da ƙasa jiha bakwai take liƙe da jihohin. Ta ina aka sa kayan? Ta Gabon. Munin kiya muka yi, amma duk dona aka yi yunkuri aka tura su Sani Sunna Suddo, aka sayi busashen mu suka riƙa hawa min su Sani Sunna suna bin su. Wanda Najeriya ta zamana har shi Christopher Musa ya shiga soji har ya zama hafsan sojoji, da yanzu shi babu shi ma ba a yi shi ba a wannan lokacin. Abin da muke so a yanzu mu inda muka zo kasan mu, duk mutumin da ya ce zai hulɗa da mu ko aljani ne muna yi, amma akwai zalunci ko yaudara ba yi. Christopher Musa, Bola Tinubu ya ga ba wurin zuwa su ya gona, ba fiye da za a yi, ba su da wata ƙasa wadda suke da iyaka da ita wadda take da muhimmanci irin mu babu. Babu wannan iyakar, babu wata ƙasa wadda take da martaba da mutunci da daraja a duka iyakokin da suke da kamar mu. Da muka soke jirgin da suka ce jirgin su na kasuwa biye biye wana, ai su suka wuce ko yo sun amshi kuɗin aikin haji, suna da 'yan umara mutum 22,000, sun amshi kuɗin mutum 8,000 aka tsaida, aka ce ai maza a tsaida saboda kuɗin ya hau. Ba arziki ne suka buɗe wannan hulɗa ta sararin samaniya tsakaninmu da su. In ka ta kuɗin daga Ingila zawa Najeriya, ina jin kusan naira miliyan 2 suka karu da ba a shigowa ta cikin ƙasa mu. Ba arziki ne suka buɗe, yanzu ma ba arziki ce, ba arziki ne ba. Babu yadda a Najeriya ta wani yaƙi a duk duniya muddin babu hannunmu ba zai yiwu ba. Kuma babu yadda za a yi matsala ta shahin ba ta shahi Najeriya, kuma babu yadda matsala ta shahi Najeriya ba ta shahi ba. Su da wasu wanda suke da muhimmanci, suke da mutunci da daraja duk ƙasar da ta sa su tsaka wadda take da iyaka da su kamar mu babu. Doko walau fannin kasuwa ne, fannin almantakewa ne, fannin hulɗoɗi ma da dama da tarihi ma tsayayye wanda yake musu ba gori ba ne, sun sani. Wannan wutar da suka yanke mu lokacin nan, mu ne in muka yi dam su ba su da wutai. Shugabannin mu suka zo aka yi shawara Najeriya wani wancan lokacin, shugabanni wancan masu hankali wanda suka wuce na Najeriya da aka tantamna da su namu suka ce to shikenan aje yau muka yi dam wannan wuta ta Najeriya kaf babu ita, aka dangana aka yi wutar, amma ga wutar ma yankin mu. To ya magana saye da sai da za a gama ta da juyin mulki? Su juyin mulki suka yi, Murtala halbe shi aka yi a Najeriya. A 'yan Nijar waƙa suka riƙe suna jin zahin an kashe Murtala, suna waƙa ko ai mu ce ba amma Najeriya shari. Shi Buhari juyin mulki su baban gida suka mai. Nan Nijar mun ce ba ruwanmu da Najeriya, ba irin abin da ba a yi ba. Tahiyar siyasar ƙasa da ƙasa daban, diplomasiya daban. Babu wani mutum wanda zai zo ko kuma wata ƙasa za ta shiga cikin tsarin mulkin mu ko tsarin siyasar mu ta mu shari. Dama Faransa ce da su Amerika ko to mun kakkaɓe su, barantana Afirka. Duk mutumin da zai hulɗa da mu na gaya man akwai zalunci na daidai da zare ban mai. In kuma zai yi gaskiya, mu mutane ne, shi mutum ne, mu ƙasan mu ƙasan mu ce, su ma ƙasar ƙasar ce. Shikenan a zuwa yi tsarin soja a tahi yaƙi ga baki ɗaya, kwanci hankalin su kwanci hankalin mu ce, kwanci hankalin mu kwanci hankalin su ce. In sai da haka haka za a yi.
A lokacin da yake zanta da manema labarai, shi kanshi ya tabbatar da cewa lokacin da suke hulɗa tsakanin su sojojin guda biyu, tsakanin na ƙasashen guda biyu, sun fi samun nasara akan 'yan ta'adda. Amma yanzu da aka samu wannan matsalar sai suka ga tamkar 'yan ta'adda su ne ke samun nasara akan sojoji.
Yo ina zuwa.
Amma yake cewa sun lura cewa yanzu sun gane cewa akwai waɗansu ƙasashe da suka so su raba kawo.
Yo sun gane din, yo shi ne riƙe a cikin radiyo na duniya ya ce a shirye suke tsaf su kama hari. Yawancin lokacin ƙwaya ce sha kunni ne ba da hankalin shi ba. Na gaya ma ba arziki ce ba shi ba ne, Bola ne. Bola Tinubu ne ya ga shi ma mulkin nashi in ya yi sa'a ce ma yi da wannan mana dama ta biyu dama babu zancenta. In ku ana so a wajen Najeriya to sake cin zaɓe na biyu tunda murɗa ne za a yi. Karnukanci da wani farauta da ya ƙare ba a yi, lokaci ne ya zo. Su mance ƙungiya ce su da yawa. Kahin a yi Najeriya sai dawo da Najeriya wani aka fare, Najeriya aka fare. Kahin a yi sai dawo ko Nijar, Nijar aka fare. Sai dawo ƙungiya ce. Wannan ƙasa da ƙasa ce, aka ce ƙasa an ce al'umma. Idan ka ce ba ruwanka da al'umma mulki za ka yi ƙarya ne bi.
Christopher Musa, Bola Tinubu ne ya amai ya lashe aman shi, bai iya zawa nan babu sanin Bola Tinubu. Bola Tinubu turu ka ito zamna me zo maka da shi ma ba haka zai koma. Mu ma mun ginde ka'idodi na in shi Bolan ya sabka daga abin da ya sha, shi kenan ga abin da za a yi. Amma in aka ce irin wannan tsari ne na a irin na jiya, ko ba kowa ba ne, ko kuma ba kowa ba ne, ko kuma mu taɓa yin koyi ba, to ƙarya ce, ba za mu yi wannan tsarin ba. Inda muka zo kenan, zakari bin wannan wahala fa da wani rana da wani rishin aikin yi da wani zanga-zanga da komi ne da wasu addu'o'i shekara guda amo bala'i sama da ƙasa, an samu takunkumi na komi, shikenan yanzu daga baya a zuwa ce halau mu ba kowa ba ne, wannan ba zai yi ba. Babu wata ƙasa ta duniya ne ce ma a yanzu kuma wace iri ce in tudun da muka hau mu gangaro baiwa canza mu. Duk mai son tahiya da mu kowace iri, ko ta fannin soji ko fannin kasuwa, ko in dai ta girma da arziki ce muna yi. Amma in ka zo mu da wani tsari wanda a'a abin da kake so shi za a yi, to ba zai yi ba. Ga abin da kake so ga abin da muke so, ka ra'ayi mu je kun bakin ka nan. Ai tsarin soji ne, su soji ne suke mulkin, ai sun san inda ake shiga, sun san da ba a shiga ba. Christopher Musa ba su iya wani abu a matsayin su na soji na raya, babu soji ma ba zai yi ba. Wannan zancen babu shi, ba zai yi ba. Sun sani, Bola ya sani, Bola ya zama a ƙasashen Turai, ko laifi musu ko me yake gurin kasu huɗu suka yaudare shi dan lokaci kaɗan, yanzu ya gaba haka ne. Ai ga matsalolin suna girgiza mulkin nashi, wace gudunmawa suka kame? Ana gaya maka yau ma an yi an zanga-zanga a Niger Delta, can kuma ɗauki makamai gare su, su 'yan Niger Delta bindigogi gare su. Yau sun yi zanga-zanga na an ƙara kuɗin man fetur, nan kuma ya ƙara ma'aikata kuɗi. Nan daraktan gidan mai na Najeriya gabaki ɗaya ce ba sa iya ba kamfanin Najeriya na mai bai iya biyan bashin da ake bashi. Ka ji inda ake ciki, ganga miliyan 2 na mai ba a iya biyan bashi na kamfanin man. Ɗanyen man in suka kai biyan bashi suke, in suka biya bashin tataccen saiwa suke. Ya ƙara kuɗin ma'aikata, yanzu ya ƙara kuɗin mai, ana zanga-zanga daga inda dama suke so Najeriya ta rabu biyu. Niger Delta ɗin so suke a raba Najeriya biyu, sun yi zanga-zanga a Niger Delta.
Ya taso daga can.
Na ce ma a ruɗe yake, ya rikice, bai wa kun ga ta'addanci, ga tsadar rayuwa, ga talauci, yau na shiga. Ya kuma kana cikin wani yanayin zaka zo ka bauta ƙungiya, ƙungiyar mai ƙungiyar banza wadda in ta rushe ma me amfanin ta? Ƙungiya daban, ƙasa daban. Aka ce ƙasa an ce al'umma. Idan za ka yi mulki al'umma ba kowa ce, to kai ma ba kowa ba ne, mulkin ka ba inda za shi.
Yanzu haka ƙasar China na karɓar bakuncin shugabanni da kuma na gwamnatocin ƙasashen Afirka akalla 50, inda za su kwashe tsawon sati ɗaya ana tattaunawa. Ya kake ganin shigowar ƙasar China a ƙasashen Afirka, inda ita ma ta shigo da ƙarfi kamar yadda sauran ƙasashe suka shigo ƙasar ta Afirka da ƙarfi?
To, ai dama ita ƙasashenmu na Afirka har kullum tsarin kusan iri ɗaya ne. Ai munan wani lokaci munan Nijar an ma ai an yi shugaban da ma wannan da aka mai juyin mulki kirkiri ya fito ce in ba Turai ma babu mu ko. Kuma albashin mu ai da an kare da majalisa ta kare kasa yi sa shi ake a hamata a ta ƙasashen Turai a baza shi. Wannan ya ce ga abin da zai ɗauka, ga abin ya yi ba wani ba ai ba abin da za su ɗauka ɗin ƙarya ce. Akwai abin da ake ba su, ciniki ne ake na ƙasai, ba wani albashi ne suke ƙara mu, cinikin ƙasa ne ake. Ɓangare kaza muke so mu kuma ga abin da za mu baku. Cinikin ƙasa ne, ƙarya ce. Babu yadda za a yi muna sallah wasu kahurai su cika mun kuɗi mu tafi mu ci gaba, ba yiwuwa. Wato zan ce inda yake nan wurin Cana tare da cewa muna da martaba tukun ita kanta. Sannan shi prime minister ai a wurin yayi wata magana inda ya ce ba bara ba muka zo, ba roƙo muka zo. Wannan gaskiya ne.
Ya ce taron da suka je ba wasan
Eh, haka ne, taro muka zo da sunan ƙasa, babu wani a bayan mu, ƙasan mu muka je, shikenan. Shi ma akwai wata yaudara ya taso ya bar cane wurin ne muka zo. Zancen bara bai taso ba a yanzu. In muka ce za mu miƙa hannu mu yi bara, shi kenan horon shi ta koma mana, kamar yadda ake gwada in babu ita babu mu. Sannan ake gwada birjan mu ma in su suke ba mu albashi. Yau an shekara ana albashi, wace ƙasar Turai ta cika mu birjan? Daga juyin mulki yanzu shekara guda ke. Yo ina wani ma'aikaci wanda ba biya ba? Yo kuma ina zancen ayi birjan mu a kai ma mutanen banza su balbaza shi, kowa ya ɗauki abin da yake so, shikenan a zo kuma a sace ma rabin kuɗin. An bar wannan zance. Yanzu inda muka zo, Prime Minister ya magana mai kyau, ya ce ba mu zo ba roƙo, kuma a cane waɗi ba nan ba. Kenan ba burga ba ce, haka ne. Mu ba almajiran kowa ba ne, mu ba masu roƙon kowa ba ne. Dukiya gare mu a ƙarƙashin ƙasa wadda kowa san da ita. Shari ne aka mu jiya da an gwado yaro yana tamowa sai a buga shi a kalandare sai a rubuta a Nijar yake.
Ita Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da abinci ta rubuta shekara kaza mutum yaro kaza zai mutu da yunwa a Nijar, amma ba a taɓa ba Majalisar Ɗinkin Duniya ba taɓa huddo ba daidai da arzikin mu da ya a ce Nijar suna ƙarƙashin arziki, kuma muna shi. To kenan mun yi kwaramniya, mun yi gwagwara, ai shine yancin. Dama idan ka ce yanci, to kar wani ya ce ma ga wajen da zaka nufa. Shine Prime Minister ya ce musu ba bara ba ne, ba almajirai ba ne mu a Cana, zuwa muka yi hulɗa ƙasa da ƙasa, akwai cuta ban mai arziki gare mu Cana, kun sani wannan man su suka tono shi. Bayan shi muna da arziki daban-daban da suka gama baki da wasu a Benin wurin man da gabar wa aka ce a fasa ɗauka ya yi Cana zawa ta aka san yadda aka yi gyara. Yau haka muke so duk da ya ce mu cas mu ce mushi kullum in ka ce ba ƙasa ba ne, mu kawo ba ƙasa ba ne, in ka ce ba mutane mu kawo mutum ba ne ba. Babu wani abu da za a yi a yanzu yadda muka yi nan gwagwarmayar muka zo nan, talaka ya daure da talauci da yunwar tsada abinci, kuma a koma ana bara, wannan zancen bai taso. Prime Minister da ya gaya masa haka ya yi daidai. Duk ƙasar ta kwan a duniya, in ma ta wace ce, in ma wani shugaba ne, a yanzu ba almajirai ba ne, riƙe kayan ka, muna da arziki, zo mu tona. Wannan kuma taimako in mutum ya ba da a nan waye da aka taimake shi ya kafa wannan addinin, su Abubakar su Umar suka taimaka mishi, wannan ba laifi. Amma an laro ku ba mu ci tuwo, an wuce wannan zancen ba yi. Arzikin mu arzikin mu ne, tono shi za a yi, ko da ɗan Nijar ɗaya zai rage. To wannan arzikin ya amfana. Shine taron da aka je da China da kowa, ƙasa wajen 50 ci ta yayi. A kowane suka sa hannu za a musu wani hanyar jirgin ƙasar sauran duk ina bin taron sau da ƙafa. In akwai zalunci da zare, shi prime minister bai yarda da shi. Kuma ko an kashi wannan gwamnatin halin shi za ta yi baiwa an ba a wannan zance an bari. Asu sojin suna da hankali, in suka kuskura na ce ma suka yi error ko suka yi rate, to mun yi issue so uku kenan. Mun yi issue bayan conference, an zo an yi demokrasi, an yi issue ta banza, ana zaɓen baka ciwo makaci. To kuma yanzu mu zo nan wurin a ce a yi issue na revolution, mun kori faranshi kuma mu durƙushe ko mu kuwa muna bara, ya yi aikin banza kenan. Tunda muka kori faranshi da duk wani wanda zai cuce mu, to yanzu mu yi tsaye bisa ƙaho mu, dole mu ci da kanmu, dole mu huɗu arzikin mu. Shine mun zakari. Ban da wani gurin, babu wani guri a gaba. Prime Minister, Allah mashi albarka, da ya ce ba mu zo ba bara. Eh, lalle mu gwada musu duk taron mu ba almajirai ba ne, a kare taro a ka takardu ina inda ba a cuce mu ba gashi. Me China take so gashi, menene namu a cikin an cuce mu me yawan faranshi wadda ta tura iyayen mu zakar mu muka zuba mutane su karamuna suka zuba, an ramin ya rusa mutanen mu ne zai kashi, amma suke ɗauka shi lokacin da suke so su ba mu abin da suke so. Yo shikenan, da mu mutu a bayi mu bar riga dubu, ƙara mu mutu a ɗiya da riga ɗaya. Taro na China akwai cuta ta sagon, Prime Minister ya baro China ko kuma ya zo haka buɗa ga cuta a watsa da takardun, China ta komo a sake zama da kowa. Haka za mu yi zakare.
Mun gode Malam Sumaila Ahmadu da aka wannan fashin bakin da kai mana akan maudu'in da muka tattauna. Ina ƙara tunatar da ku ga watan cewa gidauniyar wannan shirin na Waiwaye Adon Tafiya na buɗe. Sannan kuma muna ƙara gaisuwa zuwa ga wani bawan Allah da ya aiko nashi gudunmuwa a cikin gidauniyar. An gode, Allah ya saka da alheri. Wannan shirin za ku tarar da shi a shafukanmu na sada zumunta irin su Facebook da YouTube. A madadin waɗanda suka dafa muka gabatar da shirin, sai kuma makon gobe da Allah kai insha Allah za mu sake da ɗauke da wani sabon shirin. Kafin nan mu kasance lafiya. Assalamu alaikum.